Mutuwa ba ta jin yaren kai matashi ne ko kai yaro ne, kar ka ɓata lokacinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar Kamal Aboki ta jijjiga duniyar TikTok. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wannan magana ce tabbatacciya, domin kuwa Allah Subhanahu wata'ala shine ya faɗi hakan, wato dukkan mai rai mamaci ne. Idan kuma aka ce mai rai, ana nufin aljanu, mala'iku, tsuntsaye, dabbobi, ƙwari, 'yan adam da sauransu. Domin kuwa ƙarshen ƙarshe hatta mala'ika Azra'ilu wanda Allah yake aikensa ya zara rayuka, shi ma sai an zare nasa ran. Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake amsa sunan Hayyu la yamut, wato rayayye wanda baya mutuwa, sannan kuma shine wanda ba shi da farko, haka kuma ba shi da ƙarshe. A taƙaicen taƙaice dai, sanin wane ne Allah ba zai yiwu ba, domin kuwa saninsa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Tun a daren jiya ne dai labari ya gama karaɗe kafafen sadarwa na mutuwar fitaccen ɗan barkwanci wato Kamal Aboki, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a sanadin haɗarin mota. Kamal dai shahararre ne a fannin harkarsa na wasan barkwanci, domin kuwa duk mai hawa TikTok da Instagram da Facebook zai dinga cin karo da bidiyoyinsa, inda yawanci ake ganinsa tare da wasu fararen fata a cikin wasannin barkwancin. Kamal da ya yi hatsari ne a cikin motar haya ta Hayes a kan babban titi, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon, wato gurin da abin ya faru.
La haula wala quwwata illa billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah. Allah, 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 na roƙe ka, Allah ka sa mu gama da duniyar nan lafiya.
Nan kuma inda ake yi wa Kamal sallah ne kafin a kai shi makwancinsa. Ga kuma makwancin Kamal, wato kabarinsa inda aka binne shi. Allahu Akbar. Kuma nan bayan an binne shi ne lokacin da 'yan uwa da abokan arziki suke masa addu'a kafin kowa ya watse ya kama gabansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a cikin wannan makabarta jama'a suna watsewa, mala'iku za su zo gurin Kamal, kuma a lokacin ne za a dawo da Kamal ransa, har ma sai ya dinga jin takun tafiyar mutanen da suka binne shi. Daga nan mala'ikun za su bayyana a gabansa su kuma fara yi masa tambayoyi. Kuma su waɗannan tambayoyin da mala'iku za su tambayi mutum, idan ya san amsoshinsa a duniya ya kuma haddace su, ba shi ne ke tabbatar da cewa zai iya amsawa a lokacin da mala'ikun suka tambaye shi ba. Kyawawan ayyukansa ne kaɗai za su iya ba shi dama ya amsa dukkan tambayar da mala'ikun suka yi masa. Ita lahira babu cin hanci, babu na san wane zai taimake ni. Wa may ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Murja Ibrahim Kunya kenan, fitacciyar 'yar TikTok, a lokacin da take jimamin mutuwar Kamal.
Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Amma da Allah ina kira ga maza 'yan uwana, ku daina hawa wannan motar Hiace ɗin nan. Ku daina hawa Hiace, jahilan mota ce tana kashe bayan Allah. Duk da mutuwa sila ce, wannan motar ita ce ta sanadiyyar mutuwar babban yayana. Yau wannan motar ta yi sanadiyyar mutuwar maƙwabcina kuma abokin aikina, wanda idan ihu zai jiyo ni kamar aboki. Ku daina hawa Hiace, ba su da hankali. Ku daina hawa Hiace. Da Allah ku daina hawa wannan mota Hiace.
Na tura masa da message na ji shiru. Na kira numbansa na ji shiru.
Ita ma Mufida Adnan, wadda aka fi sani da Mufi, wato mai fassara fina-finai ta kamfanin Algaita Dub Studio, ta ba da labarin alaƙarta da Kamal a taƙaice da kuma yadda ta ji labarin mutuwarsa. Bar ku ji abin da take cewa.
Na ta ɗora inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So akwai wani abokinsa shi ma haka ya turo min, ban buɗe ba, irin I was so busy, ban buɗe ba. Na zata kawai video ne. So ina buɗa sai na ga accident. Kamal had an accident and he died. Na tura wa Kamal message ya turo min da hotonsa saboda za a tura. Ban ga reply ɗin Kamal ba. Ashe Kamal ya rasu. Oh my goodness. Like, Kamal. Allah Ubangiji ya ji kanka, Allah ya ma rahama.
Allahu Akbar duniya. Yanzu dai Kamal Aboki tashi ta ƙare, ba zai ƙara yin wani abu mai kyau ba, haka ba zai ƙara yin wani abu mara kyau ba. An riga an rufe littafinsa, alƙalami kuma ya bushe, kuma za a yi masa hisabi ne akan dukkan abin da ya aikata, masu kyau da marasa kyau. Tabbas mutuwa akwai tashin hankali a cikinta, domin baka san abin da zaka je ka tarar ba. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin irin barkwancin da Kamal Aboki yake yi a lokacin rayuwarsa.
Salamu alaikum. Abokanai na, ku Fulani ne ko? To dan Allah ku taimaka kamar yadda Allah ya taimake ku, ku ban shanuwa ƙwaya ɗaya dan Allah.
Ka ganta can ta haihu, ka je ka kama.
In je in kama? A'a, ku dai kama dai ku kawo mun dai.
Ka je dai ka kama.
In kama wannan?
Kama. Kama?
Anya ba mugaye ba ne ku, za ta mun wani abu.
A'a, abin da za ta.
Na gode dai kawai. Sai an jima, ku ta lafiya. Kun ji yan uwana Fulani, nono fa za ku ban nono? Da. Yeah, thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.